Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko dai, kafin fara wannan katu, wannan sace abin da ya faru a Maiduguri, muna roƙi Allah ya masu kariya, Allah ya mana musulmi baki ɗaya kariya. Yan wadda suka ƙone, ko wanda aka sace su, ko wanda aka kashe su, Allah ya sa su a cikin rahamansa. Kuma a jiya Shekau ya ranar Alhamis ke na ya ba da sako, ya nuna cewa su suka kashe Jafar karara. Ina kira Malam Pantami ce ya shiga tetayinsa. To Jafar yana bai kai abin da Jafar ya yi ba.
‘Yan uwana a Afirka, ‘yan uwana a kasan ko Nigeria ko a ina, abin da aka yi wa Jafar ma kaɗan ne. Duk inda kuka samu Isa Ali Pantami, ku ɗau mataki a kansa. Amma ba haka ba, Isa Ali Pantami, Isa Ali Pantami, ba da turanci ake addini ba. Jafar ma ba abin da ya yi da ya ce zai biya bukatansa da addini. To baka kai ko ina ba, baka san komi ba a wannan addini.
Wannan shabaka ce, ƙungiya ce Afirka suke daga Mali da waɗannan irin waɗannan na Boko Haram. Kiran da muke ma jami'an tsaro, ba yanda za a yi a zaman lafiya mutum ba hukuma ba ifte na ifi ƙarfi hukuma. In masu ko in maku, ba yanda za a yi, ɗaya daga cikin biyu ne. Da ahalin su da ba su hankura ba yayin da aka kashe Jafar, da yanzu ba kasan abin da ake cikin, Allah kawai ne sani, tunda ba gane ko suwaye ba. Sha ta bala'i suna jefe mu, kuma muna gefe, hukuma yana gefe. Duk inda jami'an tsaro za su yi, su saya su gan cewa an kawo zaman lafiya kasan nan. Sun fito karara su kuma za ka yi mamaki, shabaka ne, ma'ana suna da wurare ne. Ka gan jiya ina sai hikima mai kasa, ina sai kira 'yan wadda suke Niger da wurare ma, shi ya ce Afirka baki ɗaya su fita su sayin da za su yi ma Pantami. To kana so ka kashe, kai ba za ka kashe ka ba, kai kuma kan mangana jini, kai kana nisa da addinin Allah, ba abin da ya hada ka da addini. Ka ce manzan Allah bai kaza, manzan Allah ga bindiga annunka, ga uniform annunka. Manzan Allah ya sa wannan uniform na arnan da kake sakawa? Kana manganan ta na kuɗi, ka faɗa kalmomin da baka san shi ba. Yaro, kalmomi Arabiya ma ba kyau, ayoyin ma ba kyau. Ka ce mu duk arna ne, kai ne musulmi, kuma laifanta da kai wace hanya? To jami'an tsaro daga kayan da Najeriya ne, ba za a tsaya ba. To shanin dai dukkanmu muna cikin haɗari, don fakewa suke su kashe mutum. Amma za a ƙone bani Adam, a ƙone mata da yara, a sata wanda za a sata, kuma suna fita suna nan. Kowane irin kasa ne ke daura gindinsu, kowane irin mutum na Najeriya ke gindinsu. Abokin adawa bani Adam ne, ba Najeriya kawai ba ne. Duk wanda yake tare da waɗannan bayan Allah, to yana kin bani Adam kuma bi zat a Najeriya. Ban ga zama ba na shugaban kasa ko jami'an tsaro ko na kowane al'umma ko na sarakuna, kowane irin malamai, a tashi a sayin da za a zama lafiya wannan ƙasar. Man Jafar da ya tafi, amma su ma za su tafi, sha gan waya kan daidai. Wannan barazanan banza ne, wannan barazanan banza ne. Pantami, Pantami dan boko ne, amma yana ji ne, shi ba turanci ke takama ba. Yaro na Allah ya shirye shi, Allah ina kan abin da Allah ni ma bai dame shi ba, bai doki hankali Pantami ba, ji ne ke yi. Kaga abun nasu akwai hasada, hasada ne mafi yawan kalmomin da yake faɗa. Bai zai faɗa an ka an yi rida, an yi rida mai ka ce demokrasi, bindigan da kake riƙe ba ni yayin ka suka yi shi ba, bature ne ya yi shi, da boko aka yi shi. Uniform da ka saka da babatin da kake rikewa, alshashin da kake rikewa, ba mai zugura ka yi shi ba, ba yaren ka aka yi shi ba. Kuma ba wanda ya ce ka bauta ma wani yare. Me yasa ba za ka ce ilimin na akwai amfani a ciki, akwai babu amfani a ciki, condemn shi ka ce kowa arne ne ba? Kawai mai sai da aswaki ka zo ka ruje mutanen ba jami'an tsaro ba su mai da hankali ba. Yaushe yaro zai zo in ga wahar da bayan Allah? Ɗaya biyu ne, in ka bauta ma Allah ba ka haɗa Allah da komai ba. Duk kurakuran da kake ga abu ne mai sauƙi, Allah zai yafe maka. Yanzu dan Allah, wani musulmi ne yasa yana bauta gunki ko yana bauta wani abu? Hukuncin da kake mangana shana da iko za a yi sa, wanda tarihi ya kuba wannan.
Kuma hukunci ba na nufi yanke annu ba ne. Me sai da suwaki maukaci. Abin da ana nufi daga tauhidi zuwa har kasa shine hukuncin Allah, wanda nusu suke mangana. Atta zamantakewa aure a cikin hukunci ke ba yanke annu ba ne. Mun kasa, muna sallah, muna azumi, muna hajji, muna zaka, mun kade ta da Allah bota, kuma muna tilawa, muna yin abin da shari'a ke yi. Don bam da iko yanke annu shi ka ce condemn, ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi democracy ba. Menene manzo Allah ya koya maka dan zaka yi zaɓe? Ya gaya maka yadda zaka nada shugabanni? Sun fita karara sun kashe Jafar, mun gano cincin dama bam yaƙini sun fito. To amma su gani, su gani yadda Allah kuma zai yi. Eh, tsoro, wani yana tsoron mutuwa ne? Yadda ba ku tsoron mutuwa, mace ta durkusa ta haife ku, sauran bani Adam na Allah ya durkusa ya haife ku. Amma saboda hukuma na tsakanin ku da mutane, kuna ganin da ba hukuma ba, in kun fita kuma zaje ne, arzuna kuma sun ware, za ku kashe mu ne? Ai ɓangare ce fitina na ke gudu. Yadda kuke ganin an ba mace ne ta durkusa ta haife ku, kuke kashe mutane. In ba hukuma na tsakanin mu, mun gano cewa ku ne, haka mu zamna da annunmu ne. Ya mu tafi mana, mu haɗu a can yadda kake faɗan. An la ya harce kama fito ka fito yaƙin karara mana. Me na yaƙin sunkuru? Ka zo ka kashe dan wanka yana sallah, ka kalli siffan da suka kashe Jafar, ka ce waɗannan mutanen babu su babu Allah. Eh wallahi, mutanen da aka kashe iyayensu bai aka kashe iyayensu a Badar, kafire ne, tsabagen kafire. She wasu Laraba suka yaudara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba su cewa za a zo a koya masu Qur'ani. Suka sace, suka zo suka sayar masu Larabawan Makka. Larabawan Makka suka ga wanda ya kashe babansu, shi suka sai shi da su rama. Yayin da aka fita za a kashe shi, ya ce ku ƙyale ni raka biyu, ku ƙyale ni raka biyu. Sun ce kai ya alwala ya yi raka biyu, ya ce ba na tsoro za ku gani na ji tsoron mutuwa ba, da na ci a barin sake raka biyu. Arna ne, makiyan Allah da manzansa ne sabage. Wallahi sun bar wannan sahabin ya yi sallah. Amma ku zo ku samu mutum dan wanka Ja'far ina cikin sujada ku harbe shi daren Juma'a, ka zo kana alfahari ka kashe shi. Hukuma na tsakanin mu, amma kuma abin da hukuma zai yi zai yi. Don shabaka ne daga nan har Mali da sauransu, ba na gira kawai ba ne. In duniya sun gan cewa kun kasa na gira, ko ma za su kafa nasu su kare kansu. Duk dole hukuma ya tashi ya kare mu da waɗannan mutanen, saboda yaƙin sunkuru suke yi. Ya fito kara suka kashe Jafar. Wai Jafar ya yi haka fiye da haka me yana yi? A'a, haba dan Allah, ba yaro yaushe kai karatu mai sai da aswaki anan suka zo suka kwanta suka yi jayaya, ba abin da suka iya. Ba da kuna zuwa na kuna jayaya da malamai ba, kun ci nasarar ne? Ai shugaban kai ba, ba kai ba, shugaban ka mai yayi mukaba da Pantami, Pantami ya kada shi, ba kai ba, shugaban ka su ta yi. Wai suna zama wani na tsoron mutuwa ne. Wallahi hukuma ne, hukuma gara su tashi, hukuma su tashi shi magana abu. In dai kasan waje ne suke waje, kowane irin kasan waje ne aboki adawa mu ne, gara a tashi a fita. Don kashe wani ba wani abu ne, amma kuma na tsoro garwashin matasa da azube babu abun yi. In wani fitina ke to bai zai kyau ba, komai sauƙi ne, amma keta a fitina shana ba zai taso ba. Don ko yarda da abin da yake botawa, wani bai yarda a za ta kashe masa malamai ba, bai zai zata ba yarda ba. In ba Allah ya mana ga makatar ba inda aka jana'iza man Jafar aka ilani jihad, za a zama lafiya ne? Amma muna da daciyawa, muna da masu albarka. Wallahi ana cikin gaman jana'izan Aminu Amin, ku yankura ku nemo lada wurin Allah, ku yankura ku nemo lada wurin Allah, ba shi kai suke nufi ba. Aka kwanta fitina da manya-manya irinsu suka kwanta da fitina ɓoye ca ya hankuri da an tashi yayin fitina yanzu na gida zaman lafiya ke yi ne. Wani yaro ba kawai kawai yana sai da aswaki zai ɓoye yana kashe mutane, kuma da shi Allah. Koma waye suke bayansa, koma waye suke bayansa, koma waye suke bayansa. In ƙasashen waje ne, mu ma mu fito mu nuna, a nuna fada su waye ne. Jafar da ya mutu, amma wallahi kasetin sa mai fika, karatun sa mai fika, inuwan ma ya fika, ya tafi, amma duk duniya suna karuwa a gunsa.
Kai da kake zina da yaran mata, ka kwakwashe yaran mata mutane ka tafi da suka ci ganima, ka fita kana mangana jini. Dole ne hukuma ya tashi, ya zama masa dole. Kowane irin kasa ne ike tare da Boko Haram, ike tare da wasu kungiyoyi masu tayar da fitina, wallahi Najeriya ta yake su, kuma insha Allah Najeriya ta ci nasara. Amma wannan zaman zai zama bala'in da babu shi. A ta ƙone mutane a cikin mota. A nan muke ma abin nan gwamna Maiduguri addu'a, Allah Ubangiji ikara irin su dubu a Najeriya. Allah ya masa kariya, Allah ya kara masa imani, kuma malamai su riƙe shi, su ringa koya masa addini, ci gaba jara'an da yake da shi, sai wanda yake Allah ya taimake shi. Wannan shine gwamna, shine gwamna. Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am.